إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصل اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗaukacin jama'a musulmi da kalara a wannan majalisi haraba Angoro Goran da Bawul a birnin Sokoto, a wannan yini na yau na 6 ga watan Ramadan, shekara ta hijira 443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kwatancin 7 ga watan 4, shekara miladiya 2022. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da yardarsa ya amince muna halarta wannan majalisi kamar yadda muka saba bayan sallar isha'i da asham a cikin kwanakin wannan wata mai alkhairi mai albarka. Muna a wannan wuri ne domin sauraren fassarar littafin Allah mai girma, ɗaya daga ayyukan alkhairi da ake so a wannan wata. A madadin dukkanin 'yan uwa musulmi na kalara a wannan wuri, ina amfani da wannan dama domin kadama da karatu namu zai gudana a yau insha Allahu. Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa da Alama Idris Abdurrahman Gashuwa su ne za su jagorance mu ga abin da za mu saurara. Muna fata tare da addu'a Allah ya sa mu fa'idantu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kama wannan dare bayan wunin Alhamis, Alhamis 6 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, daidai da 7 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Muna wannan majalisi na anguwan Rogo a birnin Sokoto, inda muke haɗuwa a wannan lokaci domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta. Muna roƙo Allah shi muna muwafaka, ya yi sakamakon alkhairi a gare mu baki ɗaya. Muna cikin Suratul Hujurat, mun kwana aya ta 10 kenan, za mu tashi ta 11 insha Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaum.
الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya karantar da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam yadda za su yi lizimci ladubba na mu'amala da shi, sai kuma ya biyo yana karantar da al'ummar musulunci gaba ɗaya, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ladubba kyawawa na rayuwar musulunci wayanda ya wajaba dukkan musulmai su yi riko da su, su rayu a kansu. Wayannan ladubba suna shahuwar 'yan uwantaka ne, suna kuma kawo zaman lafiya da fahimtar juna. Wallahi da musulmi za mu riƙe wayannan ladubba tsakaninmu, da an samu wato gagarumin ci gaba na danƙon zumunci tsakaninmu. Allah ka taimake mu da riƙewa. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani muminai, la yaskhar qaum, kada wasu mutane su yi izgili, min qaum, ga wasu mutane. Ma'ana kada wani mutum ya yi ma ɗan uwansa mumini izgili. Menene izgili? Shine reni ko walakanci ko zolaya, abinda Bahaushe ke ce ma zolaya. Kamar ka zo kana zuzuta mutum da wani abin da bai da shi don ɗaya ka zuban masa da mutunci. Ka san bai da ilimi, ka ce Allah shiga wata malam, kana jinjina da kulli don ɗaya ka jawo hankalin mutane su fahimci cewa bai da ilimi. Ko kuma ka yi mai kirarin sarauta alhali shi ba mai sarautar ba, ko ka yi mai kirarin wadata alhali shi ba mai wadata ba, don ɗaya ka zolaye shi ka nuna shi baya da komi. To duka irin wannan kaga yana karewa da zubar da mutunci da kuma rashin girmamawa da kuma walakantarwa, wanda musulunci ya hana wannan. Don haka duk abin da ake ce ma izgilanci da rashin mutunci da rashin girmamawa ya shiga cikin wannan lafazi da wannan hani. Ba a son kare na dan uwanka musulmi. Allah ya sa mu kiyaye. La yashar qaumun min qaum, sai Allah ya ce wala nisa'un ko yawa asa an yakunu khairan minhum. Yana yiwa wayannan da aka rena aka yi masa izgilin su kasance su suka fi wayancan da suke musu izgili din a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kake gani ba kowa ba, kake masa wannan mu'amala ta zubar da mutuncinsa, ta rena shi, ta rashin girmamawa gare shi, ta ɗaukar shi ba kowa ba, yana yiwa a wurin Allah ya fi ka matsayi. Don haka wannan ya shahi maza kai tsaye, Kuma ya shahi mata kai tsaye, sai kuma Allah ya biyo da ayyana mata, ya hito da su wato fili fallau, don su ma a yi masu nasu hukunci da nasu karantarwa. Sai Allah ya ce wala nisa'un min nisa, ko kuma mata kasi ma 'yan uwansu mata izgili. Wani malami a cikin tafsirinsa, wato Sa'ad Yusuf Abu Aziz, yake cewa saboda galibi duk inda mutane suke a al'adance mata sun rena junansu. Renin da ake samu daga mace zuwa mace har ya fi wanda ake samu daga namiji zuwa namiji. Don haka sai aka fito da su kai tsaye kaga. Amma wajen mutane sai Allah ya ce wajen mazaje abin da ya shahe su, sai ce la yaskhar qaumun min qaumin, ba ya ce la yaskhar rijalun min rijalin, ba a hito da sunansu ga jinsin su gaba kai tsaye ba. Amma su wajen mata sai da aka hito da su karara, wala nisa'un min nisa'in, ko kuma mata tsakaninsu da junansu, kada wata ta rena wata, kada wata ta yi ma wata izgilanci. Domin su mata a wajensu sun fi kallon juna hadarin kallon hadarin kaji. A duba a ga ɗakin ta mai ke gare ta, a duba a ga jikinta mai ta sawo. Duk lokacin da aka haɗu, mafi yawa kallon menene kike ɗauke da shi ne ake yi, wani irin kaya kika sa, wace irin atamfa ce ta ɗauro, wani irin takalma ta sawo, wace irin sarƙa ta sawo, matso ne ko baccinki ya ja miki ne. Har da suna yake ga atamfannin kala-kala. Saboda haka da an haɗu sai ka ga wadda bata haɗu ba ana yi mata kallon hadarin kaji. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala sai hana su. Wannan magana ta hito daga al-Imam al-Qurtubi, yace afradan nisaa bizikr li'anna as-sukhriyata minhunna aksar. Al-Imam al-Qurtubi yace wato Allah ya ware mata da ambata a nan domin an yi samun izgilanci tsakaninsu da junansu. Haka nan ya zo cikin sahihi Tirmizi, an Aisha ta qalat, wato daga ummuna Aisha, Allah da ita, ta ce hakaitu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama rajulan, wata rana na ba da labarin wani mutum ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ambatarsa da wani suka. Faƙala, sai ce ma ya surruni an hakaiti rajulan wa inna li kaza wa kaza. Ita tana ganin za ta yi mai za ta bashi labari mai daɗi game da wani mutum. Kamar ka zo ka ce ma wani abokin zamanka, a wani kaji abin da wani ya yi, wani kaji abin da ya samu wani, wato wanda zai zama suka gare shi. Sai manzon Allah ya dakatar da ita, ya ce ba ni son ki faɗa min labarin wani mutum wanda ba mai daɗi ba, ko da me za a bani, komi za a bani, ban son in ji labarin wani mutum wanda ba mai daɗi ba. Kaga manzo Allah sai ya karantar da ita kahin ta bada labari don kada ta bashi. Qala, sai ta ce fa qultu ya rasulullah, sai kuma na ce ya kai manzon Allah, inna safiyata imra'atun, wa qalat bi yadiha hakaza. Ta ce ya manzon Allah, kaga dai ita matan nan taka Safiya wata irin mace ce, haka take, haka take. Sai ta yi nuni da hannunta. Me take nufi kenan? Yawwa, gajera ce kenan. Kuma kishiyarta ce fa, abokiyar zamanta ce. Ta ce ai Safiya wata mace ce haka take, wato yar gajera ce, ko wannan sai mace guntuwa ko yawa guntuwa ce. Sai ta nuna da hannunta. Faƙala, sai manzo Allah ce laqad mazajti bi kalimatin law muzija biha al-bahru la muzij. Sai manzo Allah ya ce mata kin faɗi wata kalma, inda za a jefa kalmar nan cikin gulbi da sai ta ɓata shi. Gulbi, teku, inda za a ɗauki wannan kalmar taki ki zo kawai ki faɗi ma kishi yake cewa wata gajera ko ƴar guntuwa, wannan kalma kawai inda za a jefa ta cikin ruwan gulbi sai ta ɓata wannan gulbin. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata kenan. To duka wannan karantarwa ce da Alkur'ani ke muna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tahida tarbiyyar iyalinsa, ba zai bari su saba ma Alkur'ani ba. Don haka wannan shi ake ce ma tarbiyya, wannan shi ake ce ma me? Tarbiyya. Duk abin da aka karanta Allah ya hana abu, To kar ka yi tsaye ka ga cewa matarka ba ta yi wannan abin ba. Ka yi tsaye tsayin daka ka ga cewa ɗiyanka ba sa wannan abin. Ka yi iyakar ƙoƙarinka ka ga cewa in kana da ɗalibai ba za su yi wannan abin ba. Shine ya kai ga wasu malamai suke zama na musamman da wanda suke ba tarbiyya, har ta kai ana cewa a muridi da shehi a cikin tafiyar sufaye. Sufaye, asalin sufanci yana ɗauke da alkhairai masu yawa wajen tarbiyyantar da ɗan adam ya zama mutumin kirki, ya zama mai aiki da shari'ar musulunci. Asalin sufanci, sufaye wato suna tafi ne akan koyi da ƙur'ani da sunna. Daga baya ne shaidan da shaidanu suka shigo cikin shi, suka ɓata shi, suka shigo da zindiƙanci har da abin da ke kaiwa maka kafirci. Saboda jahilci da ya yawa, daga sunan addini sai aka koma da son duniya, har aka samu yahudanci ma ya shigo a cikinsa. Muna fatan Allah ya tsare mu, ya yahe ma wato mutanenmu da suka rudu da wannan. To saboda haka idan aka ce malami yana da ɗalibai, to babban aikin da yake yi shine ya ga cewa ɗaliban nan nashi kowane motsi nasu yana tafiya bisa ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka duba, Allah ya ce la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. To sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan shi ya fara yana gyara wa matar shi magana. Da ta ɗauko labarin da bai dace ba sai ce a'a, ai wannan labarin in kika yi shi ga haɗarin shi. Ta zo da labarin kishiyarta, ai ita wance gajera ce, wato tana son ta ce ita ba haka take ba, ita ke da matsayi kaza, ita ke da siffa kaza, amma kishiyarta ba ta da kaza, ba ta da kaza. To kada ka saki kunne kai mai gida ka yi ta sauraro, wai kana ganin bata shahe ka ba. To gobe kuma za ta yi hari, za ta hari wani kuma kenan. Ita ma wacce in ta samu sa'a za ta ɗauko a ce da kai da matarka kuna cin naman abokiyar zamanta. Wannan duka ya sa wa musulunci. Allah ya ce asa an yakunna khairan minhunna. Yana yiwa wayannan da ke rena wasu mata yan uwansu, har wayancan da ake renawa sun yi wayannan da ke rena su. Kuma da yawa mutum na ganin kamar shi ya fi wani, alhali bai san cewa ba wai da sutura ba ne, ba da kuɗi ba ne, ba da shekaru ba ne, ba da kyawun fata ba ne ake samun daraja a musulunci. Abin da daraja a musulunci shine tsoron Allah da bin dokar Allah. Amma duk abin da ka tara in baka bi Allah ba, to ka koma walakantacce, kuma ka zama mai butulce ma wannan ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wala talmizu anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma kada ku rinka aibata kawunanku. Sai bai ce kada ku aibata ‘yan uwanku ba, bai ce wala tanabazu ikhwanakum, sai ce anfusakum. Kamar yadda ya faɗa can wajen hana kisan kai, ce wala taqtulu anfusakum
تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
innahu Allah ya ce kada ku kashe kawunanku, Allah na tausaya muku. To wato saboda me? Saboda idan ka kashe dan uwanka kamar ka kashe kanka ne. To haka nan wajen ɓata juna, ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku aibata junanku, kada ku kama suka juna da aibata junanku. Abinda ake ce ma allamzu wato shine abin da ya shahi ɓata ɗan uwanka da magana. Shi ko alhamzu shine ɓata ɗan uwanka da aiki. Shi yasa a can cikin suratul qalam sai ce hammazin masha'in binamim. Na'am, ya ce wato shi wannan mutumin da ake bayanin rashin kirkinsa, shi mai yawan aibanta 'yan uwansa ne a aikace, saboda yana tahiya da annamimanci. Kaga tahiya menene? Aiki ne. Shi ko wannan Allah na cikin bayanin kalmomi, lafuzzan da ake ma juna marasa kyau. La yaskhar qaumin min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa asa an yakunna khairan minhun. Sai ce wala talmizu anfusakum. Wannan duka lafuzza ne ake magana. Kada ku riƙa aibanta junanku.
Can cikin Suratul Humaza kuma sai ya haɗa su gaba ɗaya, wailun likulli
لكل همزة لمزة.
Allah ya ce bane ya tabbata ga dukkan masu aibata juna da lafazi, masu aibata juna da kuma aiki. Don haka duk aikin da zai zama aibata ɗan uwanka ne, ka nisance shi. Duk kuma kalmar da za ta zama aibata ɗan uwa ce, to ka nisance ta. Wannan wata nau'in fasara ce da ke ga wayannan lafuzza, amma ba mamaki akwai wata fasara wadda ba wannan ba, wadda ita ce muka fi sabawa da ita. Allamzu sai a ce shine zunɗe da baki. Alhamzu sai a ce yaface, shine a taɓa wani, a nuna wani, a ce kai ga yacin yayi kaza, kalli kalli wani, kalli wani. To sai wannan duka akwai malaman da suka yi wannan fassara. To dukkan su dai ƙarshen su menene suke nunawa? Wato aibantawa dai ne. Idan kyafatowa kai, kan nuna, ka soka, ka yi giba, menene? Aibantawa ne. Idan da baki kan nuna, kai ishara ga wani a kalle shi don a ga wani aibi da yake da shi, duka dai aibantawa ne. To saboda haka, amma wasu malamai masu ta haƙiƙi suka ce ainihin allamzu aibantawa ne da harshe, shi ko alhamzu aibantawa ne da aiki. Kowannensu dai bai da kyau, mutum ya nisance shi. Wala talmizu anfusakum la ya'ib ba'dukum ba'da. Al-imam Dabari ya ce allamzu bil yadi wal aini wal lisani wal ishara. Shi kuma wannan malami al-imam Dabari, shi kuma a tafsirin sai yake cewa ai shi allamzu ana yin shi ne da hannu, ana yin shi da ido, ana yin shi da harshe, ana yin shi da ishara. Kaga shi ya haɗa abubuwa da yawa. Saboda haka idan ka ɓata mutum da hannu ya zama lamzu, idan ka ɓata shi da ido ya zama lamzu, idan ka ɓata shi da harshe ya zama lamzu, idan ka ɓata da ishara, kaga dai an dawo ga hannu ɗin kenan. Saboda haka wato dukkan nau'in aibantawa ya shiga cikin wala talmizu anfusakum. Wannan shine ma asalin sanadin saukar aya, kamar yadda Imamu Tirmizi ya ruwaito. Wato yake cewa mai ruwaya hadisi yake cewa shi sahabin da mai hadisin ya ce mun kasance lokacin da musulunci ya zo muka shiga musulunci, to wani zai zama yana da suna ɗaya, biyu, uku. To cikinsu akwai wanda bai son a kira shi da shi, to sai wani sai ya zo ya kira shi da shi. To sai Allah ya hana, ya ce wala tanabazu, haka ne ko? Wala talmizu anfusakum, sai ce wala tanabazu bil alqab, kada ku riƙa jifa juna da wasu laƙubba wanda ba kwa so tsakaninku. An gane ko? Wani ce ma wani dan wuta, ko ya ce mishi dan bid'a, ko ya ce masa mushriki, alhali shi ba mushrikin ba ne, alhali shi ba dan bid'an ba ne, alhali shi ba dan wutan ba ne. To kaga ma in ka ce mutum dan wuta ma ka ma yanke mai hukunci ai. Wannan hukunci ma kwata kwata ba hannunka yake ba. Saboda haka duk wani lafazi wanda zai zama mugun suna ga wani, ko a addinance ko a duniyance, duka baya halatta. Amma yau matasanmu ma suke zuwa su naɗa ma kansu sunan da bai da kyau, kuma sun hisa a kira su da shi. Wani kuma za a ga halinsu ne sai a kira su da shi kuma su yadda. To duka wannan ya saba ma me? Ya saba ma rayuwarmu ta musulunci. Allah bai yadda mutum ya sa ma kanshi mugun suna ba, kuma bai yadda a kira shi da mugun suna ba. Yana yiwa wani ya ce to ai yana son wannan sunan, yana son wannan sunan, kamar shi a ce mashi dan ta'adda, ko a ce mashi wato dan abin nan, dan kunama, dan kunama, ko a ce mai dan masara. Kaga me yayi Bahaushe ke nufi dan masara? Mugu kenan ko? Wai mugu dan masara, ana goyon ka kana gemu. To kaga duk irin wannan shi suke ɗaukowa yanzu, sai suna samu kawunan su. To ko da mutum ya samu kanshi, in dai sunan bai da kyau, to musulunci ya haramta a kira shi da shi. Kamar yadda ya haramta ya sa ma kansa shi, to kuma ya haramta kai dan uwa ka kira shi da shi. Saboda haka Allah ya ce kada mu yi wala tanabazu. Hadha at-tanabuzu min al-mufa'ala, wato kada ka yi mini, kada in yi maka, kada wani ya yi ma wani, shine wala tanabazu bil alqab. Sai Allah ya ce bi'sa lismul fusuq, tir da sunan fasikanci, ba'dal imani, bayan imani.
Bi'isa an yusamma al-insanu fasiqan ba'da an sara mu'minan. Tir a kira mutum da sunan fasiki bayan kuma yana mumini. Da haka dai da mutum ya bata maka rai, kada ka kira shi da fasiki, ko ka ce mai dan banza, ko ka ce mai shege. Yanzu ma abun ma ya ƙara zafi, sai ka ji an ce ɗan shegiya. Subhanallah. Ga wani gari can su suka yi ƙwarewa da wannan sunan. Eh, ban faɗi ba. Akwai wani gari cikin wannan yankin namu, su suka yi kowa da wannan sunan. Da ya gaji ana ɗan shegiya. Wani lokaci wa malami za ka ga harshen shi ya kucce cikin karatu ma ya kira wani ɗan shegiya, saboda ya zama mai al'ada. Wannan ya zama shine wato wani sako ne na musamman na ka nuna mutum ranka ya ɓaci. Ko ga an haɗu kawai ce kai ɗan shegiya. Subhanallah. Kaga wannan walakancin, wannan mugun lakabin ya ma tsallake shi abokin magana, ya kai ga uwarshi. Yanzu uwarshi ma ita ce shegiyar. Subhanallah. Ko kuma a kira mutum a zage uban shi, dan kaza uba. Duk wannan suna cikin miyagun laƙubba. Alhali an shiga musulunci, an ma haihe mu cikin musulunci, yaya aka yi har yanzu harshen mu bai tsalkaka ba? Ya aka yi har yanzu bakunan mu ba su da saiti? Wani waye ya ce sun haɗu da wani, ya ce kai yaron banza. Sai ce a'a, me ma ce ɗaya, sai kawo shi ma wani sunan ya wai kuma duk akan shi fa. Ya ce kai yaron banza, sai ce a'a, ka ce lalatacce dai, misali haka ya ce. Wai shi wai sai ya kauce ma yaron banza, amma ya dawo ya zaɓi lalatacce. To wanne ne ba wanne ne ba? A duk babu na kai gida cikin wayannan sunaye. Saboda haka mu binciki kawunan mu, mu binciki yaranmu. Sunayen da suke ma juna yau ya yi muni. Wasu daga makarantar boko ake ɗaukowa, wai ana cewa wai guy name ko nickname ko duk wannan sunaye da suke ɗaukowa. Wani kuma a ɗauko daga sunan wani arne wanda baka ma san ƙila ma'anar kalmar baka zo ka laƙa ma kanka. Duka wannan mugun abu ne. Allah ya ce tir da shi bayan an yi imani. Wala tanabazu bil alqab, bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman. Qala Abdullah ibn Khuwais Mandad: tadammanat al ayatu al man'a min talqib al insani bima yakrah. Yace wannan aya ta ƙunshi hani mutum yayi ma wani dan uwan shi laƙabin da baya so. Wa yajuzu talqibihi bima yuhib, amma ya halatta ayi mutum laƙabi da sunan da yake so, wanda yake bai saba musulunci ba. Ala tara anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam laqaba Umar bil Faruq. Ayar ba tana hana ayi laƙabi ne gaba ɗaya ba, an fahimta ko? Ya halatta ayi laƙabi, amma wanda bai saba ma tarbiyyar musulunci ba. Kama a ce mutum noma ko tela ko sarkin noma ko mai abin ga masunci, ko a kira shi sakatare, ko a kira shi alaramma. Kaga duk wannan sunaye masu kyau. Ko a kira shi mujahidi. Kaga duk wannan abubuwa ne masu muhimmanci. Tun daga manzo Allah ya kira Umar, ya sami shi laƙabi mai Faruk, Umarul Faruk. Menene ma'anan Faruk? Mai raba ƙarya da gaskiya. Ya kuma yi ma Abubakar Siddiq suna Siddiq. Me ma'anan Siddiq? Mai yawan gasgatawa. Saboda ya zama mai gasgata manzon Allah ta kowane hali, ko abin da ya gane ko bai gane ba, in dai manzon Allah ya ce to shi ne ya yadda. Don haka sai yasa ya ce mashi Siddiq, mai yawan gasgatawa. To don haka irin wayannan laƙubba, ko na sana'a, ko na siffan mutum mai kyau, ko kuma na ɗabi'ar shi ko al'adar shi, a ga kawai shi mutum ne mai son wa'azi, a ce mai sarkin wa'azi, duk wannan babu laihi. Ko kuma shi yana son da'awar ƙungiyar izala, a ce mai ɗan izala, duk wannan laƙabi ne ai, duk ba laifi ba ne. Amma a cewa mutum wai a kira shi da wani suna na lalaci, wanda ƙarshen suna aka bi shi ya saba ma tarbiyyar musulunci, ko kuma ya zama suka gare shi ko ga iyayen shi ko ga ƙabilar shi, duka wannan Allah ya haramta shi. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub. Duk wanda bai tuba ba, kaga ma ba a ce ku tuba ba, sai Allah ya ce duk wanda bai tuba ba. Wato kai kasancewa tuban ya zama dole, in baka tuba ma ga hukunci. Allah ya ce fa ulaika humuz zalimun, wayannan su ne azzalimai, wayanda suka rayu akan irin wannan mummunan mu'amala.
Don haka wannan aya tana da muɗabaka da wani hadisi da Imam Muslim sai ce kawai la yazlimuhu, bai zalunta shi. Wato kamar musulmi in dai yana nan musulmi, ba yadda za a iya zalunci dan uwan shi musulmi, an kai matuƙa ne. Amma me ake nufi? An hana shi zaluncin ne, an hana shi ne, umarni ne ake bayarwa kada musulmi ya zalunci dan uwan shi musulmi. Menene zalunci? Shine ya hana shi haƙƙin shi ko ya rage mishi haƙƙin shi. Sannan sai ce wala yakhdhuluhu, musulmi bai taɓar da ɗan uwan shi musulmi, ma'ana bai ƙin taimaka masa inda yake buƙatar taimako, bai barin shi cikin wahala in yana da ikon tsamar da shi, bai tsayawa ya zauna ga wuri ya ga ana caccaka shi bai taimake shi ba, ko da ɗan uwan baya nan. Shine la yakhdhuluhu. Shine wata rawa ce la yuslimuhu, bai sallama shi ga abokan gaba ko ga masu sukar shi ko ga masu tawaye masa haƙƙinsa. Shi ba zai cuce shi ba, kun ba zai bari a cuce shi ba kenan. Wala yakdhibuhu, kun ba zai mashi ƙarya ba. Ta dija wata babbar ƙa'ida kenan. Musulmi bai wa musulmi ƙarya, shine la yakzibuhu, ba la yukazzibuhu ya ce ba, a'a, la yakzibuhu, ba zai yi mishi ƙarya ba. Ƙarya ko ta magana ko ta aiki, ba zai faɗa mai labari alhali ba haka yake ba, shine na magana kenan. A wajen aiki kuma ba zai zo misali wurin kasuwanci ya zo ya ce mai wannan abun sabo ne alhali ba sabo ba ne, a aikace kenan. Saboda haka babu ƙarya tsakanin musulmi da musulmi. Duk sadda zai faɗa mai magana, wace iri zai gaya mishi? Ta gaskiya. Duk aikin da zai yi mishi, wani iri zai yi mishi? Aikin gaskiya. Idan ya sa shi aikin kanikanci, in ba kanike ne, to zai mai gaskiya wurin aikin nan, ba zai cuce shi ba, ba zai zo ya sau kayan 1000 ya ce 1200 ba ne, abinda wasu ke yi kenan. Kuma idan ma yana sai da yadi ne, ba zai ce wannan yadin original ne alhali jabu ne. Kwata-kwata wurin kasuwanci, wurin aikin hannu, wurin aikin duk wani aiki da zai mashi. Idan direba ne aka ba shi mota, ba zai dawo ya ce ga 10,000 na samu ba alhali 15,000 ya samu. Ko ta ina ya shiga a cikin rayuwarmu, musulmi baya yi wa musulmi ƙarya. Sannan ya ce wala ya haƙiruhu, kun bai walaƙanta shi. Ma'ana walaƙanci shine ya gane shi shi ƙasa yake da shi, ba zai mishi haka nan ba. Ba zai zo yana ganin shi ba kowa ba ne. Musulmi bai kallon ɗan uwan shi musulmi ba kowa ba a wurin shi. A'a, musulmi komi talaucin shi mai girma ne a wurinka. Musulmi komi kasancewar shi bai da mukami, to babban mutum ne, saboda imanin nan da yake ɗauke da shi. Imanin ya fi kuɗi, imanin ya fi mulki, imanin ya fi shekaru, imanin ya fi alaƙa. Kwata-kwata bai walakanta shi. Sai manzo Allah ya ce bi hasbi mri'in min shar an yahqira akhahu muslim. Kai ya isa mutum ya zama sheri, ya zan sherin mutum ya kai matuƙa idan yana walakanta dan uwan shi musulmi, idan yana rena shi. Shine kalmar aya ta farko, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa asa an yakunna khairan minhunna. Babu reni tsakanin musulmi da musulmi. Jama'a, akwai gyara ko babu? Akwai gyare-gyare. Saboda haka duk yadda musulmi yake, ka ɗauke shi da mutunci, ka ɗauke shi da darajarsa, kada ka yadda ka zubar da mutuncinsa. Manzo Allah ya ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yushiru ila sadrihi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kama nuna zuciyarsa, ya ce tsoron Allah nan yake, tsoron Allah nan yake, tsoron Allah nan yake cikin zuciya. To in ko akwai tsoron Allah, to gabbai za su nuna alama, zai hito ga hannuwa, zai hito ga harshe, zai hito ga ido, zai hito ga kunne. Sai ya zama ana mu'amala kyakkyawa tsakanin musulmi da musulmi. Bi hasbi mri'in min sharri an yahqira akhahu muslim kullul muslim. Yace dukkan musulmi duka, kaga sigan mata kullu ta zo, dama su ne manyan sigogi na umumi, da kullu da jami'u da ajma'u.
Da ajma'una da jam'a'u da jumma'u duka su ne, duk lafuzza ne na mi na umumi kuma da taukidi. Saboda haka kullul muslim, dukkan musulmi, kaga da talaka da basarake da mai kuɗi da malami da ɗan kasuwa da kowa, ba wanda ya hita, duk sun shiga. Alal muslim, akan ɗan uwan shi musulmi, haramun damuhu, haramun ne ya zubar da jininsa, ya ji masa ciwo ko ya karya shi ko ya kashe shi, haramun ne. Kada ka yarda jinin mutum ya hito sanadinka. Dan Allah, idan aka san haka ana batun kidnapping. Idan ana aiki da wannan, akwai mutum ɗaukan makami ga juna, akwai mutum haɗa kai da wani ya zama informer, a je a kashe wani a samu kuɗi, ko a ɗauke shi a samu kuɗi. Duka an nisanci karantarwa musulunci ne. Wa maluhu, haramun ne dukiyan musulmi, musulmi ya ci dukiyan musulmi ba da haƙi ba, ko ya mai ƙarya ya samu kuɗin shi, ko ya yake da nafin ɗinsa ya ci kuɗinsa, ko ya yaudare shi ta hanyar kasuwanci, ta kowace hanya ya ci kuɗinsa, balle ya danne da ƙarfi ya ɗiba. Dukiyar ƙasa ta waye? Ta 'yan ƙasa ce. Akwai musulmin ciki ko babu? To wanda suke zuwa su handame dukiyar ƙasa, haramun suke ci kenan ƙarara. Haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, da mutuncinsa. Mutuncin musulmi haramun ne a zubar da shi. Wannan kaga daidai da wannan aya kenan: la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wala nisa'un min nisa asa an yakunna khairan minhun, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Don haka Allah na kiran mu gaba ɗaya mu tuba. Idan ko mutum bai tuba ba ya ci gaba bayan jin wannan bayani, yana ganin bayan ayat ta sauka ba fa, tuntuni ta sauka, amma kila wasu ba su ji ba ne. Daga yau insha Allah za a yi mi? Za a tuba. Wa tubu ila Allah jami'an.
إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Ku tuba ga Allah, mu tuban mu Allah, mu gyara mu'amalan mu jama'a, mu nisanci zaluntar juna, mu nisanci rashin taimakon juna, mu nisanci walakanta juna, mu nisanci yi ma juna ƙarya, mu nisanci rena juna, mu girmama junanmu, musamman ma a ce tsakanin malami da malami, ko tsakanin ahalus sunna da ahalus sunna, ko tsakanin maƙoci da maƙoci, ko tsakanin kishiya da kishiya, ko tsakanin miji da matarsa, ko tsakanin ɗalibi da almajirinsa, malami da almajirinsa. Dukkan wanda kake mu'amala da su, ka ɗauke su da girma, sai ya zama shine tuba. Allah ka yahe muna inda muka yi kurakurai. Sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ga wani kira nan jama'a ga masu imani. Wato wannan ayoyi suna buƙatar ne a zauna a tarbiyyantar da juna, a gyara. Ya ku masu imani, ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisanci da yawa daga zato, ba duka ba, amma dai mai yawan zato da yawa ku nisance shi. Wani iri ake nihi? To mugun zato kenan. Don haka Bahaushe wai ce zato zunubi ko da ya zama gaskiya. To akwai gyara kaɗan. Mugun zato shine zunubi, amma malam Bahaushe da ya ce zato zunubi, wani iri yake nihi? Eh, wani irin zato Bahaushe ke nihi? Mugun zato yake nihi. Eh, mugun zaton da yake nufi, amma sai ya game wace zato zunubi, ma'ana mugun zato zunubi ne ko da ko ya zama gaskiya. Ma'ana ko da wanda ka gani ka yi zaton mazinaci ne, ko da mazinacin ne, to ka samu zunubi. An fahimta ko?
To shine Allah yake cewa ijtanibu kathiran min adh-dhann wa huwa tuhmatu wa takhawun lil ahli wal aqarib wan nas fi ghairi mahallihi. Wato shine mummunar tuhuma, kaga mutum kawai ya taso ko kun haɗu ka ce kai, wannan da gani ɗan damfara ne. Can cikin zuciyarka fa, wannan aikin zuciya ne. Ko da ganin wannan da gani mazinaci ne, ko kuma da ganin waccan inda an ka taya ta za a samu, ko da ganin abu kaza ga yadda yake. Balle ka ga wani ɓangaren jama'a gaba ɗaya ka yi musu kwashiya ka ce duk ɗan kaza ne. Bai yi ba, ba daidai ba ne. Misali yanzu ka ce kai ahlus sunna ne, ka kalli wani ɓangare na 'yan bidi'a ka ce gaba ɗaya kaza suke, ba daidai ba ne. Duk yadda mutane suke cikin bidi'a ba ɗaya suke ba. To Yahudawa ma mai Allah ya ce musu? Laisu sawa'a.
ليسوا سواء.
Yayi Allah ya ce ba daidai suke ba, cikinsu akwai mai kaza, cikinsu akwai mai kaza. To haka nan ma 'yan ɗariƙa ba duk ɗaya suke ba, 'yan shi'a ma ba duk ɗaya suke ba. An fahimta ko? Cikinsu akwai wanda yake wallahi ruɗo shi aka yi, bai ma gane matsalar ba, shi ganin yake kawai falala ce da romo, ana kira ne ga a zo a samu son annabi kawai ake so a yi, saboda bai karanta ba kawai. Kuma wani ma haka ya tashi garinsu bai san wani abu ba in ba wannan ba. Saboda haka yana daidai da wanda shi ya karanta ya san matsalar, kawai wani abu yake samu shi yasa ya riƙe. Suna zama daidai? Ba daidai suke ba. Saboda haka kada kakka yi hukunci. Ko kuma yan izala, ka ga wani ɗan izala ya cuce ka, ka ce ai duk haka suke. Wannan ma mugun zato ne, ba daidai ba ne. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Ko kuma musulmi ya cuce ka sai ka ce ai duk musulmi haka suke, ko kuma ka ce ai ma addinin musulunci shine ya ce haka nan. Wannan ma duk mugun zato ne. A'a, kowa ka ɗauke shi mutumin kirki sai in matsalar shi ta bayyana. An fahimta ko? Ko masallaci ka zo baka san waye liman ba, wace aƙida ke gare shi, to ka ɗauka mutumin ƙwarai ne, mai aƙida ƙwarai ne, sai in ya bayyana ba mai aƙida ƙwarai ba ne sannan ka san hukuncinsa. Amma asali kowa lafiyayye ne sai in ya samu matsala ta bayyana. An fahimta ko? Allah ya samu dace. Ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisanci da yawa daga cikin zato, shine mugun zato ga mutanen kirki. Li'anna ba'da zalika yakunu isman mahada, domin wani zato yana iya kasancewa zunubi ne, tsintsar zunubi. Falijtanab kathiran minhu ihtiyadan, don haka Allah ya ce a nisanci duk wani mugun zato don a hita matsala kawai, shine ihtiyadan. To mutum ne mutumin banza, sai kai mai zaton mutumin kirki, to kaga kai yanzu baka da matsala. Sai daga baya ka gano mutumin banza ne, to yanzu kaga sai ka ɗauke shi mutumin banza tunda ya bayyana mutumin banza ne. Yanzu kana da zunubi? Baka da zunubi. Allah ya ce inna ba'da dhanni, lalle sashen zato, ismun, zunubi ne. Kaga magana Allah kenan, sabanin tamu ta Bahaushe, zato zunubi. Sai Allah ya ce inna ba'da dhanni, wani zaton zunubi ne. Kenan akwai wanda ba mai ba, akwai wanda ba zunubi ba. Wanne ne ba zunubi ba? Zaton alkhairi. Kaga mutum ka ce ka da ganin wannan mutumin kirki ne, da ganin wannan in aka yi mishi kaza, in aka ba shi amana zai riƙe. Ka yi mishi kyakkyawan zato. Amma kuma ba ana nihin da kaga mutum baka san shi ba ka ba shi amana, ba haka ake nihi ba. Wannan kuma ba karantarwa addinin ba ce. Ana son a jarabta mutane. Ko maraya ma da aka baka riƙon dukiyar shi, ai an ce sai ka jaraba shi kafin ka bashi. To balle dukiyarka. Dukiyarka, Allah ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum.
تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum, kada ku ba wawaye, ma'ana yaran da ba su yi hankali ba ko manyan da hankalinsu bai zo ba, kar ku ba su dukiyarku. Ana nihin dukiyarsu da ke hannunku. To wannan dukiyar maraye ce da ke hannunka, aka ce in bai yi wayo ba kakka ba shi dukiyar nan, komi balagar shi sai in yayi hankali.
Misali, akwai miliyan 10 nashi a hannunka, suka ga ya girma, ya isa kila ya fara sana'a. To kila kana ya samun mashin ɗin, mashin ka bashi ka ce je ya fara kabu kabu a gani, a sai mishi mashin na dubu ɗari nawa, 300 ko 400 ne ma, ka bashi ya ɗan zagaya, sai a ce to duk sati ya kawo kaza. To da ka gan shi ya ɗauka 'yan mata yana bugewa, sati ya zo ya kawo, ya zo ba ko sisi. Ƙila ya fara muyagun abokai, ya ɗauki yara kawai sai ta yawo ana shirita. Kaga ya nuna me? Bai isa a bashi dukiya ba. Ko kuma a'a, shago ake son a buɗe mashi, to sai a ɗan buɗe mai ɗan kaɗan da 'yan kaya 'yan kaɗan. Yana da miliyan 10, sai a sa mai na 500 misali, sai a ce to ci gaba, bayan wata 6 za a zo a yi lissahi, sai a zo a bincika. Idan an cimma daidai shikenan, amma an cimma duk ya rabe ma abokai, ya sai wata ƙato waya yana ta chatting, ya yi yarinya ɗaya, ya yi ta biyu, to wannan bai isa a bashi dukiya ba. To saboda haka ashe wannan na kawo shi ne don mu fahimci cewa da aka ce a yi kyakkyawar zato, wannan a zuciya ne. Amma in za a yi mu'amala da mutum, ba za a bashi amana aure ko kasuwanci ko wani mukami na tahiyar da rayuwar mutane ko addininsu ba, sai an jaraba shi an ga mutum da ya dace ne, ko a samu shaida kyakkyawa, ko a zauna da shi wata, shekara kaza, har a gano cancanta shi kafin a bashi amana ta addini ko ta duniya. Amma dai a cikin zuciyarka da ka ga mutum, ka ɗauke shi mutumin kirki. Inna ba'da dhanni ithmun. Sannan Allah ya ce wala tajassasu, kada ku yi bincike na sirrin mutane na gano aibinsu. An fahimta ko? Wala tajassasu, kada ku yi bincike na gano aibin mutane. Kada a zo a ce to muna son mu yi ma mutanen anguwa wa'azi, to sai a ce a tura 'yan leƙen asiri a zo a binciko wani irin laifi suke yi don muna son mai musu wa'azi. A'a, ba ya halatta a yi haka nan. Ana so ne mutane a ɗauke su dai har yau mutanen ƙwarai ne, sai in abin da ya bayyana shine za a yi musu wa'azi a kan shi. A yi abin da maudu'in wa'azi bai da wahala. A zo a koya musu aƙida mai kyau, a koya musu ibada mai kyau, a koya musu mu'amala kyakkyawa. Amma a bi diddigin mutum don a gano ɓannar shi, ko da wa'azi za a yi mishi, to ba daidai ba ne. Abin da ya bayyana shine za a yi me? Shine za a yi mutum nasiha a kan shi. Sannan Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ga wani babban matsala: kada ku yi giba junanku, kada ku ci naman junanku, kada wani ya kama yi da wani. Shine giba din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana, yayi ta'arifin ta, yace algibatu zikruka akhaka bima yakrahu, shine ka riƙa ambatar dan uwanka da abin da baya so. Ka zo kana magana cikin mutane akan wani, kana faɗin laihin shi, laihin da yayi din shine ka faɗi mutane su sani, wanda ba su sani ba ka gaya musu. Ka ai wani kuna ganin shi nan, ku dai ku ƙyale shi, wallahi shekaran jiya aka ba shi zakka ya kai ma wani, wai je laƙume. Wallahi kun gan shi nan, haka na gan shi shekaran jiya, mu muna kallon shi mutumin ƙwarai nan, kaga in ya zo nan ya ta sallama kamar wani ahalus sunan ƙwarai, alhali ya yi ma yarinya ciki can wuri kaza. Shi ya sani, wai shine yake faɗa mutane don su san cewa ba mutumin ƙwarai ba ne. Ko da ya yi ɗin, sai aka ce ya manzo Allah, ko da ɗan uwana ya yi abin da nake faɗi? Sai ce in kana fi akhika ma taqul faqad tabta, wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad iftahta, faqad bahatta. Yace ai abun nan da kake cewa yayi, in yayi din shine giba, shine kayi da shi, kayi haram. Amma in bai yi ba kake cewa yayi, to kayi mai kage. Wannan ma shine wani ƙarin zunubi kuma daban kenan. Ka san wani yana yi da mutane, aka ce to kun sai dai yi da mutane bai da kyau, sai ce to ko gaban shi ina faɗi. Ko kuma wani nassin da ba nassi ba, wai faɗin halin mutum ba yi da shi ba ne. Wannan ma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wai haɗin halin mutum ko a ce ba laifi ba ne, a'a, faɗin halin shi mara kyau shine haram. Sai dai ana Ana son a yi hudda da shi ne, ana son a yi aure ko za a ba shi wata amana, to nan kan an yadda ka faɗi. Tazallam, tastagith, istabti, hadhir wa arif bid'atan fisqal mujahir. Wayannan su ne wuraren da ya halatta a yi giba. Ban sani ba lokacin ko zai bamu. Tazallam, idan mutum ya zama an zalunce shi, an zalunce shi, zai je kai ƙara don a kwato mai haƙƙin shi. Wurin da za a kwato mai haƙƙin shi, kaga dole ya bayani abin da aka yi mashi. La yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawl.
يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما.
Saboda haka wanda aka zalunta ya zo inda za a kwato mai haƙƙin shi, ba kawai ya faɗi ya more ba, babu laihi ya faɗi abin da wani ya yi mashi don a kwato mai haƙƙin shi. Tastagith, ko kana neman agaji, kana neman agaji ga wani wanda zai kwato maka hayyau dai haƙƙi ɗin, to babu laihi ka faɗi cewa wani fa ya taushe min haƙƙina don a kwato min haƙƙina. Istafti, ko kuma kana tambaya, kana so ka gane halin wane don za ka yi mu'amala da shi, za ka ba shi aure ko za ka ba shi dukiya a yi kasuwanci, babu laihi ka tambayi halin shi don ka san halin shi. Hazzir, ko kuma mutum kaga yana son ya amince ma wani azzalumi, zai ba shi amana aure ko zai ba shi amana dukiya ko kuma zai shaƙu da shi alhali mugun ɗan bid'a ne ko wani mai aikin kafirci ne, boka ne, ba a san boka ba ne, wannan sai ya ƙulla hudda da shi, to babu laihi ka tsoratar da shi mugun halinsa don kada ya je ya yi mi ya cuce shi. Wa arif bid'atan, haka nan ka bayyana bid'an mai bid'a ko fasikancin mai bayyana fasikanci, tunda shi ya hito ya bayyana abin shi, to babu laihi a gaya mutane don su ƙaurace mashi. To wayannan su ne hanyoyi da wuraren da aka yi rangwame ga yin cin naman ko kuma ambatan laihin mutum. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan. Yanzu ɗayan ku na son ya ci naman ɗan uwansa a matacce? Akwai mai son ɗan ƙanin shi kowan shi ya mutu a ɗebo mai naman shi ya gasa ya ci? Akwai mai son haka nan? Ba wanda ke son haka nan. To Allah yana nuna muna, subhanallah. Allah ka shirye mu, Allah ka wanke zukatanmu, ka taimake mu da barin wannan mummunar ɗabi'a. Wannan ɗabi'a yanzu ta zama ruwan dare. Ko ka duba haɗarinta, kamar ɗan uwanka, wanka ko ƙaninka ya mutu, a ɗebo cinya tai, a yanko naman cinya ko naman wani ɓangare na jikin shi a baka ka gasa ka ci ko ka ci ɗanye. Wato ai ka san dai abin yayi muni, kai ma kanka kana kyama abin, kowa ya ji ma zai kyamaci abin. To haka ya kamata a kyamaci da mutum. Allah ya taimake mu. To fakari hitumu, sai kuka kyamaci wannan. Sai ce mi wattaqullaha la'allakum, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha tawwabur rahim. Lalle Allah mai yawan karɓar tuba ne ga wanda ya tuba, mai tausayi ne, mai rahama ga wanda ya tuba. Allah ka ba mu ikon tuba. Allah mun tuba, Allah ka yi mana rahama. Hadha wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawa'is sabil.
Allah ce mu cikin awa guda ga abin da muka saurara. A kafin rufewa da addu'a, muna amfani da wannan dama mu sanar da jama'a cewa aikin alkhairin nan wanda ya assasu ƙarƙashin wannan tafiya ta wannan ƙungiya shine hidima da jin kan marayu. Insha Allahu gobe za a ƙaddamar da neman tallafi na marayu, kuma hili ne farfajiya da ake kiran kowa da kowa ya shiga cikin wannan aiki alkhairi na samar da jin kai da gudunmuwa ga marayu, abin da ya sawaka fi sabilillah. Allah ya kai rayuwarmu. Don haka da naku da waɗanda za ku gayyato ga wannan aikin alkhairi, muna saurare daga abin da aka samu shine za a sadar. A ɗazu a Savannah Bank, tun kafin gobe da muke cewa mu ambata, Akwai wani bawan Allah ya aiko da gudunmuwar kuɗi 10,000 da turame 10 na hidiman marayu. Sannan daga gidan dare, alga ta mala, wata baiwa Allah ita ma ta aiko da turmin zani. Ɗazunan a Savannah Bank wasu bayin Allah su ma sun haɗa gudunmuwa da suka bayar. Don haka insha Allah za mu ci gaba da wannan. Sannan a wannan farfajiya ta Angoro Goran da Bawul, wanda ya sa akwai ɓangaren maza da ɓangaren mata ga sauraren wannan aiki na alkhairi na tafsirin Alkur'ani. Da Allah muna kira ga 'yan uwa mata, mun san inda duk kuke sai yin haƙuri da ku. To don Allah ku yi ƙoƙari a samu natsuwa. Akwai waɗanda ke zuwa da sana'o'i suna tare hanya inda mata ke bi zuwa inda za su zauna. Don Allah a guji yin haka, 'yan agaji za su ɗauki mataki na daidaita al'amura. Kun ga maimakon a zo karatu kuma wuri ya cushe, ba haka ake so ba. A alga ta mala, cikin masu buƙata addu'a akwai wani ɗan uwa wanda a yau innan gidansa ya yi gobara kuma gidan ya ƙone, yana buƙata addu'a, Allah mai masa da alkhairi. Akwai Alhaji Nasiru Bafarawa, kanin tsohon gwamnan jihar Sokoto, shi ma yau ɗaya daga cikin ɗiyansa Allah ya masa rasuwa. Wata mata ta aiko da gudunmuwar ₦500 cewa tana da juna biyu, tana fata Allah sauke ta lafiya. To masha Allahu. Zan gaito Abakar Musa, State Discipline na 'yan agaji, ya zo ya rufe muna da addu'a. Akwai wa'annan masu buƙata addu'a da alkhairori da kuma wanda ke jin kan marayu. Na'am.
محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ربي، يا ربي، يا ربي. Allah, dan ƙarfin ikonka da mulkinka da buwayarka, Allah ka gafarta mana zunuban. Allah, zunuban manya da ƙanana, Allah ka yahi mana su. Muna roƙonka ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Fatir samawati wal ardi ma bainahuma, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah, muna roƙonka ƙasar mu, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Allah ka amintar da mu ga abin da muka tsoro. Allah, don daraja alƙur'aninka, muna tawassuli da ayyukan mu waɗanda ka karɓa ka yadda da su. Muna roƙonka Allah maɗaukakin sarki ka kama mana. Allah ka kama mana wannan aiki. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Muna roƙonka ya Hayyu ya Qayyum, shugabannin mu muna roƙonka ya mujibar da'awati, inda suke daidai Allah ka ƙarfafa su. Allah, inda su bisa ga kuskure Allah ka ba su ikon gyara. Muna roƙonka ya Hayyu ya Qayyum, ya mujibar da'awati, muna roƙonka Allah, matasan mu Allah ka shirye mana da su. Allah ka shirye mana da matasan mu. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء وانصر عبادك المؤمنين. اللهم صل على محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.